Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Zainab take daka wa Zinatu tsawa, take fita take ce mata ta nemo musu kuɗin biyan asibiti, ta ce sun warware in ta biyo ta gida. Ta fice wata ta bar Zinatu ita kaɗai. Yanzu za mu ɗora. Bayan sallar isha'i ne idaiwarta kenan Abdullahi ya soma rigima. Tilas ta kwantar da shi gefen ta soma lallashin shi don kwanakin abin da ya koya kenan rigima idan zai yi bacci. Ga Abubakar ne da ke shirin wucewa gidansa ya leko, "Kin yi baƙo, Sumayya." "Baƙo kuma ya Abubakar?" ta faɗa cikin mamaki da faɗuwar gaba. Wa yake son jawo mata jarfa tana zaman lafiyar ta? "Yi baƙo, ki fito kada ki zauna." Ya faɗa cikin halin ko in kula da yanayinta yana sakin labule ya fice. Magana ta dinga juyawa cikin ranta sai ta banzar da zancen jin ya Abubakar ɗin na yi wa mama sai da safe ya wuce gidansa. Mutum suna 10 fitar tasa mama ta ɗauko labule ta shigo. "Wa bayanki ya faɗa miki kina da baƙo ba ne?" Kamar za ta saki kuka ta dube ta. "Mama, ban san fa ko waye ba. Idan kin je kya gani ko ɗin waye a suturum ɗin malam. Tashi maza ki wuce kuma saura ki je ki wa mutane sakarci." Tilas ta miƙe bayan ta kwantar da Abdallan akan gado, ko hijabin cikin ta bata cire ba ta fito zuciyar ta fara da ƙuna. Turus ta bakin ƙofar ragowar Salma ta koma ciki. Da hanzari ta juya tana neman mafita. Cikin zafin nama ya sha gabanta wanda saura kaɗan jikin su yaɗu. Sai ta ja da baya tana duban sa. Muktar ne sanye da ɗinkin shadda ruwan sararin samaniya, babu hula a kansa. Ta masa kyau sosai sai dai ramar da ya ta bayyana. Hancin ta ya cika da turarensa ta dinga tuna mata baya. Saboda haka da sauri ta ce masa, "Matsa na wuce." "Babu inda zaki je Sumayya, yau sai kin ce wani abu game da ni, kin yafe mun ko baki yafe mun ba. Sumayya, ina kike so na ɗora raina? Laifina ne ya aikata na miki afuwar Sumayya, amma kin ki ce mun komai. Kin san kullum yau nake tashi da rashin komanki, kin san me nake ji cikin ƙirjina." Sai kuma ya sassauta murya cikin sanyi, "Kin fi kowa sanin wani hukutar Sumayya, kin fi kowa sanin wani irin zama muka yi a baya. Sumayya, ki tausaya mun, ko da ba za ki tausaya mun ba, ki tausaya wa Abdallah. Abdallah ya zama marayan ƙarfi da yaji. Abdallah na buƙatar mu ni da ke a tare. Idan baki tausaya mana ba Sumayya, wa zai ji tausayin mu duk duniya? Taɓa ƙirji na Sumayya kici," ya fara yana fincikar hannunta zuwa ƙirjinsa. Sosai ta ji zuciyarsa na bugawa. Kasa cire hannun ta sai ta ji ya ambaci wash. Da sauri ta dube shi ta ga yana dafe da ƙirjin yana layi. Bata san da ta riƙe shi ba a ruɗe tana cewa, "Lafiya?" Ganin yana neman gun zama ya sanya ta zaunar da shi. Tsawon mintuna 5 sannan ya sauke numfashi ya gyara zamansa tana zaune can nesa da shi ya dube ta. "Ciwo kai nake fama da shi, amma wannan duk bai dame ki ba, ce burina kawai ki yafe min," ya faɗa yana duban ƙwayar idanunta. A hankali ta janye idanuwanta, zuciyarta na mata bitar waye Muktar a kumta. "Na yafe maka," ta furta can ƙasa. "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Wani wawar ajiyar zuciya saki baki ɗaya jikinsa ya saki. Wani farin ciki ya ji yana ratsa kowace gaba ta jikinsa. Yana so ya je ga Sumayya amma sam jikinsa babu ƙwari ko kaɗan. Sai ya miƙa mata hannu, "Taso Sumayya, ki zo kusa da ni dan Allah." Sai ta girgiza kai ba tare da motsa ba. Kira ya tattaro duk wani gowar ƙarfinsa ya ƙege ya isa gare ta, kusa da ita ya zauna har tana kokar kafaɗarsa. Haka ne ya sanya ta janye da sauri tana haɗa rai. "Me haka? Dan na ce na yafe maka ai hakan baya nuna nufin kai mijina ba ne ko zan sake auren ka ba." Da sauri ya sake matsawa kusa da ita, babu gun matsawa a gun don ya kai ta ƙarshen kujera. Sai ya kama hannunta ya matse cikin nashi. "Sumayya, na sake miki wani laifin dan na ba da sadakinki? Amma bisa sharaɗin matsawar baki amince ba zan karɓi nawa na haƙura." Wani abu ta ji yana ratsa zuciyarta mai kama da farin ciki. Zuciyarta ta karye, hawaye biyo kuncinta. Cikin raunanniyar murya ta kwaɓe fuska. "Ni na ce maka kai sadaki na ba tare da ka sanar mun ba? Ai kuwa sai ka je ka karɓi abin ka dan ni ban amince ba." Kuma bata an karɓa ya haɗe bakin su waje ɗaya wanda hakan ya sanadiyyar katsewar maganar ta. Sun ɗauki kusan minti 10 a haka sannan ya janye yana duban ta. Kasa ce da kanta kan fuskar ta, ƙaramin murmushi na fita a fuskar ta. Magana ta ƙare. "Na san ki tun ba yau ba, duk abin da zaki faɗa a yanzu na san aji ne kawai zaki ja mun, ko ba haka ba?" Sake haɗe fuska ce kamar gaske. "Ni dai na faɗa, ka je ka karɓi sadakin ka, bana yi.
Ok, ta bari ya Abubakar na sanar masa. Ya faɗa yana fidda wayarsa daga aljihun gaban rigarsa. Ganin da gaske lambar ya Abubakar yake nemowa ya sanya ta ƙwace wayar. A'a, ka banni mana, na isa mishi da saƙon. Ni ban ce ba. Ta faɗa a shagwaɓe, sai ya jagale yana kallon ta saboda tuna musu da baya da ta salon yanayin maganar tata. Kada ki hana ni fa tafiya gida yau na kwana a nan. Bismillah mana, ai ga guri nan. Sai kalar tausayi yana duban ta. Yaushe za a tara shaidu Sumayya? Ki koma ɗaki na. Idanu ta juya ta ɗan mukuɗa baki, sai shekara iwar haka. Ƙirjin sai ya dafe yana kallon ta. Mutuwa kike so ne kafin lokacin sannan ko? Rai ta haɗe, kai daina faɗin haka amma na yaya Muktar. Ni kunya nake ji gaskiya, ka bari idan ya ja zan faɗa maka ba sanarwa yaya Abubakar. Hannunta wanda ke cikin nashi ya sumbata yana faɗin, nagode, nagode, nagode Sumayya, nagode da karamcin da kika nuna min a rayuwa. Nagode da kika nuna ke mai ƙaunata ce har yanzu. Sai ya dakata yana fidda zoben azurfan da ke yatsan sai zura mata. Ya mata yawa hakan yi basu dariya baki ɗaya. Ya cire ya sanya mata a yatsan tsakiya, duk da haka ya mata yawa. Ina son zoben nan Sumi, amma sai naga yafi kyau a hannunki. Ki ajiye min zan karɓa. Idan kuma na ji daɗin sa ba zan maida maka ba. Dariya ya ɗan yi sannan ya ce babu komai, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Sallamar Halima ta sanya Sumayya miƙewa. Shigowa ta ya ɗauke da Abdallah tana faɗin, wallahi yaron nan ya koyi rigima, tunda ya tashi yake zunduma ihu, na yi tsammanin ma kin jiyo shi. Ina za ta jiyo shi ta shigo kogin ƙauna. Muktar ya faɗa cikin salon zolaya yana miƙa hannu ya amshi Abdallah da ke ta dokin zuwa gunsa. Ya kira Abba na. Murmushi Halima ce tana yi wa Sumayya kallon tsokana ta fice. Ita kanta wani daɗi ta ji don babu wanda ya ji daɗin rabuwarta da Muktar. Kafarta har ƙaiƙayi take ta je ta ba wa Zainab labari. Yar kallo Sumayya ta koma sanda Muktar ya soma wasa da Abdallah, bata taɓa ganin ɗa da uba irin haka ba. Sai waje ƙarfe 10 ya fito zai tafi. Kin tafiya ya har sai da ta masa rakiya bakin mota. Har ya shige ya fito ya sake kallon ta. Ban san tafiya Sumayya, ban ki a ce tare da ke zan tafi ba. Don Allah ki taimaka ki gama shirye-shiryen ki duk da zaki da wuri. Ni na amince ba duk abin da baki ƙarasa ba ki ƙarasa shi a gidana. Ji nake kamar lokaci na ƙure mana. Murmushi ce tana jin maganar ta suna sauka sosai cikin zuciyarta. Kada ka damu yayan Muktar, ka ƙarasa gida dare yayi, ta faɗa tana taka masa sai da ya ja motar ya bar layin sannan ta koma cikin gida. Cikin abin da bai gaza sati 2 ba Muktar ya sabunta soyayyarsa baki ɗaya. Kullum yana tare da ita, idan bai zo ba kuwa ranar katin waya zai ci uban shi. Har tsokanar ta su Halima suke, wai sai ka ce wasu masu sauran fare. Ya dawo mata ya Muktar ɗinta sak, sai ta samu kanta da ɗaukanta wajen ganin ta a gidanta cikin sabuwar rayuwa, ita da Muktar ɗinta da yaronta. Sati zagayowa aka maida auren Sumayya da Muktar karo na biyu. Ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci, a ranar Muktar ya matsanta mata sai ta sanya ranar tariya. Sati 2 ta ce ya tubure kam ya masa yawa, tilas ta haƙura ta mai da shi sati ɗayan, don dama tana jiran aikin da Anti Dije ta ce za ta yi mata nan da kwana 10. Juma'ar, Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 4 da mai da auren. Ranar Litinin Muktar ya ce ta shirya da daddare ya ta masa rakiya zai yi siyayyar kayan da yake son sauyawa cikin gida. Mama ta sanar, Allah ya tsare sai kun dawo, abinda mama ta ce kenan. Tana idar da sallar magariba ta soma shiryawa. Kwalliya ta yi wadda rawanta ta yi kwalliya irin ta har ta manta. Tsaf ta shirya cikin material na 1 million stone peach da adon mint green. Fitted gown aka yi mata da shi. Ya masifar yi mata kyau. Zainab ke dubanta ta ce kai yayi Sumayya, sai ka ce zaki dina. Ai ka bari nan da kwana 4 wannan kwalliyar. Kafa ki sanya ya Muktar ya ki mai doki. Da kuwa Sumayya ce mata tana cewa ni sa'a ki ce na ga alama kin so mu raina ne. Ta sanya yi haƙuri yayan mu, amma dai ba hijabi zaki sanya ba kum na kina da mafi kalar kayan kyaji da shi. Sumayya ta faɗa tana feshe jikinta ta turarurruka. Kanta ta san cewa ta yi kyau, sai da ta fitowa sai ta ji kunyar wucewa a gaban mamaka. Da ƙyar ta fice kanta a sunkuye bayan mama ta bar wa Zainab Abdallah wanda yau yayi bacci da wuri. Baki kawai Muktar ya saki yana kallon ta sai da ta hure masa kunne. Dariya suka yi baki ɗaya. Ki amince kawai yau wuce gida mai sumi. Kicin kisin ce amma dai unguwa kawai kace zan raka ka kom. Murmushi ya saki, afuwar ranki ya daɗe na tuna. Mu je suna tafe yana tuƙi amma baki ɗaya wani nake mata bini bini ya kalle ta. Har suka isa gun ya kashe motar ya zuba mata ido ba tare da ya ce ta fito ba. Sumayya, ina jin wata sabuwar ƙauna ta ke naɗuwa cikin zuciyata. A ce yanzu ne wani ya aure ki mutuwa zan wallahi. Ina son ki Sumayya, ina fata mu kasance tare har abada. Murmushi ta saki tana kaɗa kai, ni ma ina fatan haka yayi Muktar.
Kayayyakin amfanin gida suka siya sosai har da kayan kicin, sai da ya siya wasu abubuwan daga cikin motarsa cikin ya kayan a ciki aka zuba masa sannan suka fito. Sake tsayawa ya a wani gu da sai dai da kayan kwalam da kwalmalashe, kaji biyu gasassu da askirim, sai wani damammiyar fura ya dawo ta da mota ya dubanta. Hira ƙasa ƙasa suke, wani ya sukurkuce, wani kallo yake jefanta da shi, sai ta ga ya ɗauke kan mota ya sauya hanya. Shiru ta yi ta kasa tambayar sa, hakan nan sai ta biye masa har suka iso ƙofar gidansu. Gidanta ne da wanda yanzu ya sake zama mallakinta. Bismillah mu je ciki ko? Ya Mukutar, na bar Abdallah a gida fa. Babu komai, minti 30 kawai ina son ganin ki ne Sumayya. Dan ma bata ce komai ba ta fita suka shiga gidan. Ta yi mamakin ganin komai a tsaftace a killace. Bai tsaya ko ina ba sai ɗakin gadonsa. Ya dube ta sanda yake cire hularsa tare da tattare hannun rigarsa. Na san baki sallar isha'i ba, ki ɗaura alwala mai sallah sai mu wuce ko? Cikin shagwaba ta ce masa, wai ni kan ban son gaggawar me kake ba yaya Muktar. Sau kwana 4 fa da dawo gidan nan baki ɗaya. Murmushi kawai ya bai amsa mata ba ya shiga ban ɗaki. Bayan sun idar ya matso inda take, hannunsa ya sanya cikin nashi yana kallon ƙwayar idonta. Sumayya, Allah ne kaɗai ya san yadda nake jin son ki a zuciyata. Murmushi ta tana girgiza kai. Ya Mukutar, sai ka ce yau ka san Sumayya. Sai ya sake jaddada ƙaunar kake bayan ta riga da ta san hakan. Murmushi shi ma yayi, haka ne fa ko Sumayya, amma wannan karon wata ƙauna ta daban nake ji. Sumayya, ina son ki kasance da ni har ƙarshen rayuwata. Na maka alƙawarin wannan. Na gode. Sai kuma shiru ya biyo baya har ya ƙosa ta ji me zai sake cewa. Sai daga bisani ya ce, Sumayya, za ki min alfarma na kasance da ke cikin wannan daren? Idanu ta ɗan fiddo. Ya Mukutar, kwana 4 fa ya rage. Na sani Sumayya, amma so nake ki min wannan alfarma in dai ban keta iyakar Ubangiji ba. Na maka yayi Mukutar. Ta faɗa kan ta tsaye. Allah ya miki albarka, ya faɗa yana janyo ta ta faɗa jikinsa, kowannen su cike da ƙaunar ɗan uwansa. Kada ma Muktar ya ji labari, ji yake kamar an masa bishara da aljanna. Ƙarfe 10 saura na dare ta fito daga banɗaki. Muktar tuni ya kammala shiryawa, yana zaune yana jiran fitowarta. Manta ya dinga yi da kallo, ji yake tamkar ya haɗiye ta ya maida ta ciki. Har yanzu bai wannan da ya santa da ita na tattare da ita. Ganin ta kammala ta yafa mayafi ta saba jaka, ya sa shi saurin cewa, a amarya guda bai kamata a ce bata ci komai ba. Sai ta saki murmushi cikin jin kunya. Ya Muktar, yau ka manta da Abdallah mu, mun fi bar shi a gida. Miƙewa yayi da sauri yana faɗin, kai kai kai, haka ne fa. Jikina ya bani ma ya farka. Dariya ta saki, sannu mai 'ya'ya. Wallahi kuwa da ba wasa ba ne ba, ya faɗa yana kama hannunta suka fice. Ihu take so ta kwarara ko za ta ci sanyi a ranta, amma Zinatu ta hana ta don kar ta tara musu jama'a, wanda ita ko mata labarin komawa auren Sumayya da Muktar. Maimakon haka sai ta maida dubanta ga Zinatu cikin ɗaga murya. Wallahi wallahi sai na aikata abin da na ƙudurta, babu mai hana ni aikata shi wallahi. Muktar nawa ne, nawa ne ni kaɗai, ba zan juri ganin sa da wata ba ba ni ba. Ta faɗa kamar zararriya tana mai ficewa daga layin cikin ƙunar zuciya, kamar za ta yi aman zuciyar tata. Ko da ya sauke ta ma sai da ya sake tsare ta, kamar ba za ya tafi ba har sai da ya ga fitawar malam da alama ya shigo gida kenan sai da safe. Sannan suka yi sallama bayan ya cika da kalamai masu tsayawa a zuciya wanda ake so. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai mun haɗu a shiri na gaba da yarda Allah. Muna godiya.